الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Lahadi, daren 4 ga watan Jimada Ula, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 25 ga watan 10 shekara 2025. Wannan kuma in Allah da shine kaset na 1038 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi mai albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana jin mu da sauraron mu ne daga nan Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Ita Darul Hadith makanta ce da Malam Albani assasa domin da awarsa. Muna fatan Allah ya da malam nufinsa, Allah shige mana gaba, shi kuma Allah ya kai shi, Allah sa mu kare lafiya. Muna cikin Kitabul Magazi inda muka fara karatu a makon da ya gabata ko makonni biyu. Yau za mu tashi ne inda ya ce babu qaulillahi ta'ala idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal mala'ikati murdifina. Kamar da ya ce babu qaulillahi ta'ala ko babu qaulillahi ta'ala, abin da ya sha faruwa shine wannan yana da alaka da babun da ya gabata. Babun da kuma gabata shine babu qissati Badarin, ko wato babu qissati gazwati Badar. To kusan da abin da ya biyo baya bayani game da yaƙin Badar. A makon da ya gabata mun karanta ayoyi daga cikin sota Ali Imran, wanda muka ce su ma suna bayani ne game da yaƙin Badar din. Yau kuma malam ayoyin da zai kawo mana cikin sotar Anfal ne, wanda malam suka ce gaba ɗayanta ta sauka ne akan yaƙin Badar. Shi ne malam faɗa ya ce inda Allah yake cewa iz tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum. Ku tuna yayin da kuke neman igasa. Al-igasa shine neman agaji, neman tallafi, talabul gaus, neman agaji, neman tallafi daga wajen rabbakum, kuna neman ubangijin ku ya agaza muku. An fahimci abin ko? In dai kullum ga yadda yaƙi ya zo, adadin kafar ya fi yawa, yawan kuma tazarar mai yawa sosai. Sannan kamar da mu zo mu ji inda musulmi suka zauna yana da matsaloli kama haka. Na farko, inda musulmi suka zauna babu ruwa. Sannan kuma baicin babu ruwa a wajen ƙasar, wato yashi ne, kamar ƙafafuwa suna nutsewa a cikin wajen. Ga kuma tsoron adadin kafare masu yawa, har ya kai ga wasu ma suna tunanin anya ma suna muke kan gaskiya, muna kan gaskiya, ya aka yi wannan kaso ya zama kafare sun riga ruwa sun fi mu adadi, ga shirin wancan kur zai karo masu adadin kafarai mayaka da tsoro. Sannan cikin su saboda ma rashin wadato abin, wasu suna da janaba, wasu ma alwasu ta kare, haka da ake sallah da janaba. Sai wani abubuwan suka taru a gabansu. Da haka a take sai suka fara wani aiki, shine neman gauf daga wajen Ubangiji, wanda wani na karantar da mu duk sanda abu rintsi maka rintsi, to Allah na nan, ka nemi agajinsa. Utlub min Allah gauf.
Ka nemi Allah ya agaza maka. Haka waɗannan sabai suka koma suna neman agajin Allah, kamar da ana faɗa, iz tastaghithuna, ko lokacin da kuke neman gaus, giyasa, kuna neman taimako daga wajen Ubangijinku, fastajaba lakum, sai Allah ɗin ya amsa muku. Kun fahimta ko? Wannan shine wajibi musulmi mu sani cewa da yawa mafitan mu tana wajen Ubangiji, kuma Ubangiji yana jira mu kai mai kuka yayi mana mafita. Amma sau da yawa muka manta da irin wannan karatun. Sau dan aka zo sai in aka tafi ka ɗauka ana baka labarin yaƙin Badar ne kawai, sai ka ɗauka abu ne da mai ne ya faru, ya faru ya wuce shekara dubu da ɗari kaza da ɗari kaza, sai ka ɗauka a'a, kai ma za ka ci gajiyar wannan karatu ɗin. Na farko, ƙarfin imaninka da Allah, cewa Allah na taimakon sa musulmi muminai. Sannan kuma zai ga to kai ashe haka abin yake, in mutum ya shiga matsala Allah ake neman taimako. Sai kama da ka ji matsuwa kawai ka tafi wajen Ubangiji ka roƙe shi, shi kuma Allah zai taimaka maka ɗin. Amma muna barin wannan sai mu dogara da yawa akan ƴan dabarbarinmu da ƴan waye-wayenmu da waɗansu da muka dogara a kansu cewa su za su yi mana matsaloli. Yau muna fuskantar wannan matsala ɗin. Mu ma fa Ahlus sunna nake magana, wancan ko shirka suke yi, wancan ɗayan ɓangaren ba ɗan ashabul shimali, su shirka suke. Su ba sai su manta da Allah, sai su koma suna neman agaji a wajen wane? A wajen wani wanda ba Allah ba. Annabi ya hana a nemi agaji a wajen, ku je kan Kitabu Tauhid na Muhammad ibn Abdul Wahhab, ya kulla babi la yusaghathu bi ghairi Allah, ba a neman agaji a wajen wani ba Allah ba. Allah shi kadai ne ake neman agaji a wajensa. To amma akwai shubha da ƴan bid'a ake sawa, kun fahimta, wadda mu ba ita muke magana ba. Me shubha da suke yi? Sai ce da Allah taimaka mun da wannan, dan miƙo mun wannan abin, dan miƙo mun wannan jakar haka misali. Sai ce to ai kai ma kana, kai ma ka shirka kenan. A'a, ba wannan ake magana ba. Duk taimakon da wani ɗan adam a zahiri zai iya yi da agan zai iya badawa, wannan ba shi ake magana ba. Shari'a ba ta hana ba, malaman Ahlus sunna masu tauhidi ba su hana wannan ba. Ina fatan kun fahimci wannan abin. Za ka bar ka ce wannan ƙoni, wannan duk ba shi aka hana ba. Balantana musan da suke ba su Tsahir Bauchi suke badawa, wai ai in ka ji barayi a gidanka kana neman agajin 'yan sanda. Wa ce maka wannan ake magana? Wannan ba shi ake magana ko ɗaya. Wannan ba wanda hana, Allah bai hana ba, annabi bai hana ba. Amma wanne ake magana? Shine abin da yake nuna allantaka da iko da tasarrufi. Shine mutumin da ya mutu ko kuma baya wajen, sai ka nemi irin wannan taimaka wajen, to shine kayi shirka. Ina fata kun fahimci wannan abin. Ko bambance abin da yake faruwa. Yan Shehu Tijjani ba ya rasu ba? Ina ga daman ce ya mutu, ko ba haka ba? To ya mutu tun shekara nawa? Shekaru ɗaru ɗaya wajen 200. Ya mutu wajen shekara 200 ko da 50 ma. Inyasi ya mutu na tun wajen shekara 50 da wasu mutuwar Inyasi. Da takwas ko? 58 da mutuwar Inyasi. Shehu Ɗan Hodo ya mutu wajen shekara 200 da ‘yan kai. Shehu wane ya mutu. To in sai ka nemi taimako a wajen shi, irin wancan taimakon da halarsa shine idan ka juya kai masa, saboda Allah ya ce mana amwatun gairu ahya'in wa ma yash'uruna ayyana yub'athuna. Matattu ne ba rayayyu ba, ba su san sanda za a tashin kiyama ba. Inyasi bai sani ba, Tijjani bai sani ba, Shehu Dan Fodiyo bai sani ba, Shehu Jibrima da wani je na roƙon shi, duka ba su sani ba. Kuna ganin wani mutum, wani dokta ne ma fa, ya je kabarin wani Shehu Gibrima a gaban ku, gashi nan a hoton shi yana cewa mai yayi tsada a kawo sauƙi, matasa na da matsala. To wannan abin da yake, na rantsa muku da Allah, shirka ne, ko ba iri ɗaya ba ne. Ina fatan fahimta. Wannan ka roƙi mutum ne abin da ba ke yi. Waye ke iya wannan abin? Shine Allah shi kaɗai. Sauƙin tsananin rayuwa, sadar da zumunci ya tsinke saboda ba kuɗi, Allah a kawo sauƙi, Allah kaɗai ke da wannan.
Shine Allah ya kanta da mutu a fata, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ina fata kun fahimci wannan abu. Da haka baya halasta aini istigasa da wannan ba Allah ba, amma a lokacin da abin da mutum zai iya kusa da kai yana raye, ka roƙe shi ga abin da iya, to yayi. To har shi wanda ke rayen ma fa baya halasta ka roƙe shi abin da ba zai iya ba. Yanzu ai na ce maka ‘yan sanda ku zo, ga ɓarayi sun zo anguwanmu, na san suna da mota, suna da bindiga, yiwu yiwu za su jiniya su zo ko? Wani san wanda yana ga cin ɓarayin da sun ji ma jiniya za su ɗan tarwatse su tsoro, ko ba haka ba? To suna da wani abu, ina fatan fahimta. To amma fa akwai abin da mutum na rayin kuma ya fi ƙarfin shi, bai halarta ka roƙe shi ba. Kamar yanzu mutum na raye sai ka ce ba ka da lafiya, wani ka taimaka ka ban lafiya. Yana da iko ya baka lafiya? Bai doka baka lafiya. To ko yana rayan, wannan abun bai cikin ikonsa, da aka bi halarsa a roƙe shi ba ma. Da ku tantance wannan matsala, Allah sa mu dace. A dunkule dai wannan ayoyi suna kwaɗaitar da mu istigasa da neman taimako a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Baya halarsa kuma a roƙi wani wanda ba Allah ba. Allah sa mu dace. To da suka roƙi Allah, istastaghithuna rabbakum, yayin da kuke roƙon ubangijin, kuna roƙon agaji a gare shi, fastaghatha lakum, sai Allah ya amsa muku, fastajaba lakum kai, sai Allah ya amsa muku addu'a ku da kuke yi. Anni mumiddukum bi alfin minal mala'ikati murdifina, cewa lallai ni zan ƙare ku, zan ƙarfafe ku. Imdad shine ƙarawa, ƙaro runduna. Kun fahimta? To zan ƙaro muku runduna bi alfin minal mala'ikati, da mala'iku guda 1000, murdifina, suna biye da juna, waɗannan in sun sauka wannan sauka. Ina fatan fahimta. Waɗannan sun sauka, wannan sauka, 1000 sun sauka, wata dubun ta sauka, kamar da muka ji a sauran ayoyi da suka gabata makon da ya gabata. Sai Allah ya ce to wa ma ja'alahu Allahu illa bushra lakum. Wannan taimako da Allah zai aiko na mala'iku, Allah bai sanya su su komai ba sai face zama bushra, sai dai zama wato labari mai faranta rai. A da kuna jin tsoron adadin ku bai kai ba, sai Allah ya ce zai aiko da mala'iku adadin da ya fi na mutanen kafarai. To kaga za ku ji farin ciki da ranku kenan ko? Walitatma inna bihi qulubukum, saboda kuma zukatanku su samu natsuwa da alƙawarin Allah na sauko da wayannan mala'iku din. Allah ya ce wa man nasru illa min indillahi al-azizul Hakim. Ai ku sani nasara ba daga wani take zuwa ba in ba daga Allah wanda yake mabuwayi ba, Allah wanda yake mai hikima. Allah na da ikon ya taimake ku ko bai aiko mala'iku ba. Ina fatan fahimta. To amma a hikimar Allah sai tsara zai aiko da mala'iku su zo su sa muku hannu a wannan yaƙi na kuɗin. Sai ya ce idh yughashikumun nu'as, ku tuna lokacin da Allah ke sa bacci na ɗauke ku. Annu'as shine gyangyaɗi. Gyangyaɗi, kana bacci kana yaƙi sai ka ji mene gyangyaɗi ya lulluɓe ka gaba ɗaya. Wani sahabi Abu Talha ne kwanaki shi takwabin sau nawa tana faɗuwa. Kun fahimta? Kana yaƙi ka ga mene sai ga takwabin ka kyangiran ta faɗi, ko kuma ka ɗaga makami za ka sara sai ga kawai shikenan ka arnin ya faɗi. Amanatan minhu, Allah ya haka ne don hakan ya zama aminci daga Allah wanda ya sanya muku. Kai ka san ba yaƙin da za a ce mutum na bacci in babu aminci, ko ba haka ba? In haka ga bacci yana tasowa to mene? To akwai aminci kenan. Wa yunzilu alaikum minas sama, aminci za an ba ku aminci daga adadin kafaran, kun samu aminci, kun fi ƙarfin sa a nan wajen. Wa yunzilu alaikum, daga cikin ni'imomin da Allah ya muku kuma shine yana sauka muku da ruwa daga sama, li yudahhirakum bihi, saboda Allah tsarkake ku da wannan ruwa. Ka kuma ta mun ce akwai masu janaba, akwai masu hadasi babba da waye da ƙarami da kaza da kaza. To shikenan gashi nan sahabi ya ce da aka yi wannan Allah ya saukar da ruwa, kwarin wajen da aka yaƙi gaba ɗaya cika da ruwa. Aka samu musulmi suka yi wanka, suka ɗebi ruwa, suka cika abin nan askiya, suka cika salkunansu, ma'ana gobobinsu da jarkokinsu, za mu ce da wasu kenan yanzu ko, suka cika jarkokinsu, suka ba dabbobinsu, suka yi nishaɗi. Ina fatan fahimta. Duk dai Allah na so mene sai an buga ɗin nan fa.
Li yuhiqqal haqqa bi kalimati wa yubdil batila walau karihal kafiruna, ko haka ne ayat take ko? To Allah yayi ne saboda sai a ranar ne Allah ke so sai an rabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Jama'a, kun mutu wani abun ko? Da haka Allah sai ya kafa musulmai tsoron da kuke ji na adadin kafirai, to ga mala'iku 1000. In an samu wata matsala za su kai har 5,000 ma. Sannan kuma ruwa da kuke ganin cewa to babu ruwa a tare da ku, da ga janaba a sallolin kuma yaya dai kenan, wanda kuna tsoron kada haka rashin ibada cikakkiya ta sa a samu nasara akan ku, to sai Allah ya saukar da ruwan sama shi ma. Kun fahimta? Sannan Allah ya ce wa yuzhiba ankum rijza shaytani, ko Allah ya haka kuma dan ya tafi muku daga rijizar shaytan, kazanta ta shaytan, shine waswasin da ya fara sa wasu musulmi a cikin zukatansu. Allah ya saukar da wannan ruwa dan ya muku haka. Wa yarbida ala qulubikum, kuma Allah ya ka dan ya riko ya ƙarfafa zukatanku. Wa yusabbita bihil aqdam, Allah ya tabbatar da diga ku da wannan ruwa da aka yi. Mun ce muku dama ƙasa tana zamewa, amma aka yi ruwa a ƙa'idar irin wani wajen sai ƙasa sai ta haɗe ta kame, sai musulmi ba su ga zamewa ba. Wannan duk ni'imomi ne Allah ya ɓangaren mene? A ɓangaren musulmai, saboda su ci nasara a wannan yaƙi ɗin. Allah ya ce idh yuhi rabbuka ilal mala'ikati, tuna lokacin da Ubangijinka ke wahi zuwa ga mala'iku, anni ma'akum, cewa ni Allah ina tare ku, fasabbitul ladina amanu, da haka ku tabbatar da muminai, ku tabbatar da kun yi aikin da za su samu tabbatuwa su ma. Sa'ulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba. Kun ga da Allah ke bambance abubuwa. Waye zai jefa tsoro a cikin zukatan kafarai? Yanzu wannan ba aikin mala'iku ba ne. Jefa tsoro ko jefa farin ciki aikin Allah ne. Annahu adhaka wa abaka. Da haka Allah sai sa'ulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba, ni kuma zan jefa tsoro a zukatan waɗanda suka kafirce wa Allah madaukakin sarki. Jama'a, kun mai abun? Daga lokacin da aka yi wannan arga an ci yaƙi. Daga lokacin da ka iya samun damar jefa tsoro a zuciyar abokin gabanka, to ka ci nasara a wajen. Shi yasa wani lokacin ko abu ya fi ƙarfinka ba so ake ba a so ka nuna karaya, kakan yi ta maza ka ɗan jajirce kawai malam. Ka fahimta? Kana jin zafin kai ɗan fuska kawai malam. Haka ake abin, saboda da tsoro ya shiga shikenan. Shi yasa za ku ga manzon Allah da yake ya ƙware da shugabanci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai kana bin tarihin manzon Allah, zaka ba wani shugaba zaka kwatanta da manzon Allah. Duk abin da ya yanka auna, sai ka zo ka kara da manzon Allah, sai ka cewa za a watsi da shi ne ma. Saboda haka ku duba lokacin da aka yi Ahzab, da ya tura jiya nemo labarin sojojin kafarai, sai da ya sa doka wanda aka tura kai, eh, zan tura ka, amma kaka ba kowa labari in ka zo. Duk abin da ka gani in ka zo kawai kai mun sigina, zan gane in kaza ne, in kaza ne, shikenan kawai. Me ma'ana haka? Wani ya ji an ce kafiran nan, ya Rasulullah, da da gansu sun zo da igwa igwa da atomic bomb, ga shi ga sunan sun kai miliyan. Sai ga wanda sai mun yi makyarketa, saboda ana samun musulmi matsoraci ba, musulmi mumini matsoraci ana samu ko ba a samu? Na san annan watakila ba a samu, ko ba haka ba? Ha malam, kai wani ana ta kek, wallahi guduwa zai malam. Ina ta lokacin da malam Albani, lokacin da a wasu 'yan siyasa suka sa a kama shi ta wane wannan ɗan sandan da wannan abin nan Hafiz Rigin, lokacin da aka suka sa aka kama malam Albani. To muna ƙoƙarin gwagwarmaya wajen ƙwato malam da shigar da abin nan, wanda aka ce za a rubuta open letter. Kai, in fact barin ga maka, wasu ma suka daina zuwa karatun gaba ɗaya. Mun bar malam Asgar yana masa karatun fiqh sira ne ko me shi ke Hamawiya yake yi lokacin nan, ko ba haka ba? Duk sai da kai Allah ki fada malam wasu kai wudi. To wani, eh, kai kana da PhD ko kana da master, ka za a sa sunanka cikin adadin cikin ɗaliban da suke koke akan wannan abun kaza kaza da mata. Wani ce shi baban shi ya hana shi, wani ce shi ne, ko mutanen kirki ne, ina fatan fahimta. So ana samun musulmi ne mumini ko mene matsoraci, saboda daga jarumta wata kyauta ce daga Allah madaukakin sarki.
Shi yasa wata wa'azin da muka yi na manzon Allah, muka ce daga cikin siffofin da manzon Allah ya siffanta da su suka bayyana akwai jarumta. Manzon Allah jarumi ne. Ba wani abu da ke firgita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun san tsoro na bugu da bugu yana sa tsoro. Yanayin wasu maganganu sawa suna firgita mutum. To shi manzon Allah bai kaɗuwa duk abin da za a yi. Duk abin da za a ba zai kaɗu ba. Yasa lokacin da kuke ƙwarin sai kun taru za ku tafi waje kaza, shi shi kaɗai sai ya je. Mun kanta Bukhari ko ba ka ba? A Madina an ihu shikenan ana cewa to wani eh fito da taka a bar kai ma na kai ma me kake da shi, to mun a tattara a tafi. Sai gani suka manzo Allah ya dawo ta wajen. Yaya annabi ya ce kowa ya koma gida, an gama. Kowa ya baccin shani a mari'an. Amma da sai an tafi gaba ɗaya. Yaƙin Hunaina ana fata sun ana maza na gudu, shi kuma yana ƙara shiga yana kirari. Ina fata kuma ci wani abu. To tsoro wata siffa ce akan samu wasu da ita, amma dai ba siffa ce ta kamala ba. Ina fata mun fahimci wani abun. Abin da ake so shine musulmi zama mene? Ya zama jarumi. Jefa tsoro. Yanzu da yawa duniyar musulmi kalwa arga arga an jefa mana tsoro. Da yawan nan gani muke ko? Kawai already kawai mun zama bayin turawa. Haka aka je, haka aka nuna mana, haka aka nuna mana a fina-finai, a rubuce-rubuce, a midiya, a ina ne, haka dai ake ta faɗa. Ai yanzu Amerika ta ƙirƙiro makami wanda in a ƙibtawa ido yana gudun haske so miliyan kaza, in ya je zai kaza da kaza, wance ta yi kaza, duk an jefa tsoro. Kai kuma ƙasar ku gaba ɗaya da sojojin ku da 'yan sanda bindiga ce mai katako. Haka ne ko ba haka ba? Har yanzu akwai sojoji masu bindiga mai katakon nan. Eh, haka ne abin nan akwai, amma yanzu an wuce bindiga ce ƴar gajera wadda ma da hannu ɗaya za ka yi amfani da ita, ba sai ka wani sa ka daddage ba. Ina fatan fahimci wannan abu. You see, haka an jefa mana tsoron su, an jefa mana a tattalin arziki, an ce komai, hatta a ilimi cewa mutum da ilimin shi na Qur'ani da hadda Qur'ani da hadda hadisi, amma wai ya ɗauki kanshi a jahili. Billahi lazi haka ake wannan rayuwa, sai dai ku faɗin gaskiya. Mutum ya iya karatun shi, ya iya hadisi, ya iya fiqhu, ya iya kaza gwargwado, halama hadda da Qur'ani, amma tunda bai yi boko ba, an mai ita boko ita ce ilimi, ko ba haka ba? Don haka da za a haɗu ga shi ga farfesa na boko, sai ga yana ɗan filin mene, yana fil mene, yana jin ashu'ur bin naqas, sai yana jin naqasu, yana ganin wannan kamar ai shi ne babba. Kuma da mutane ma zuwa sai a ta ce, ah, prof, haka aka ana shi kuma ta assalamu alaikum sas, ko haka ake ba, assalamu alaikum sas, ko kuma ce barka da sas. Duka an lalata mana tunani, an yaƙi kwalanmu, an jefa mana tsoro kan abubuwa da yawa. Amma na ce muku ƙarya ne. Ku duba abin da ke faruwa yanzu a cikin Palestine. Ɗazu nake yin rahoto daga wannan Trump yana cewa Isra'ila fa abin da ke tsammani ba zai wannan abin na a shafe ƴan ƙungiyar nan ta Falasɗinawa, ƴan gwagwarmaya ɗin nan, ba fa zai yiwu ba. Don mutane har yanzu da ƙarfinsu, kuma har yau ba a ci su yaƙi ba, kuma an zuba makamai, an jefa bama-bamai, an yi wane ne, an duk abin da za a yi. Ashe kenan wancan abin da ake ta tsorata mu da shi ba barodo ne. Ba mu ce ba makaman ba, amma Allah ya ce wa man nasru illa min indillahi al-aziz al-hakim. Nasara tana zuwa daga wajen Allah ne kawai shi kadai. To dan aka riga aka jefa maka tsoro a zuciya, to an gama cin kari, rabin yaƙi an gama da kai kenan. Rabin yaƙi an gama da kai. Shi yasa wani lokacin a defense aka ce kafin a fara kai ma hari, kai ka fara kaiwa. In ka tabbata za a kai maka hari, to ka fara samun makasa, ka fara kai hari tukuna. Ko ba gaskiya ta defense ba? Ka tabbatar da sai an yi faɗan nan, to kuna ta can baki kana kalla ina zaka mauje shi ne tukuna. Ko ba haka ba? Ba za ka bari ka ce wai kai bawan Allah ne tunda ai ba zan yi ni bari ai ba zan kaza. A'a, tunda ka tabbatar da sai an yi, kana ce ana so, tun ka samu inda zaka ka tambayi su Suleiman sai san inda ake nausa. Ina fatan banda in ka bazar da shi duk katon sai ji tsoro. A wannan ya bazar da sai ka ji ya fara jin tsoron ka kuma.
Ka ji kana fafusgewa ana kai sai abin nan, to sai ka ɗan kwata da barazana ka ƙarasa da sauran. Wallahi malam, ha ba malam, Allah rufa asiri. To shine Allah ya ce mana sa'ulqi fi qulubil ladina kafaru ar-ru'ba, zan sanya tsoro a zukatan kafirai. Ai ko haka aka yi, duk yawan nan nasu mala da aka fara rakakem yakekem, waɗannan ƴan kaɗaɗɗen kan min fi'atin qalilatin ɗin nan, fi'atun qalilatin tuqatilu fi sabilillah wa ukra kafiratun yarawnahum mithlahum ra'ayal ayn. Ana fara suka fara tuma a guje, tsoro mala. Allah shikenan kuma musulmi sukan gaban kawai suna bubbugewa, a buge wannan a kama wannan, a buge wannan a kama. Aka buge 70 a ƙasa, 70 kuma aka kawo su a bursa na yaƙi. Sauran kuma bai na suke wajen 800 da wani abu, sirrin tuma a guje mala, ba waige. Wannan ya ce ka tsaya mana, ce kai kaina nake yi. Allah ya riga ya jefa tsoro a zukatansu. Wallahi har yau idan mu'minai za su yi imani irin na sahabbai, Allah zai masu wannan yaƙin. Allah ce fa in amanu bi mithli ma amantum bi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq fa sayakfikahumullah wa huwa as-sami'ul alim. In dai kuka imani irin na sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi tallahi Allah zai muku abin da yawa sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan alƙawari yana nan har gobe kuma. Allah dai samu dace. Saulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba, Allah ce zan jefa tsoro a zakatan kafirai. Fadribu minhum, fadribu fawqa al'anaq, Allah ce ku daki saman wuyayensu. Wadribu minhum kull banan, ku ringa dukan ƴan yatsunsu kuma. Duk inda wata gaba take banan, duk inda wata gaba take ringa duka. Ma'ana fadribu minhum kull banan, takobi in zaka sa, in takobi gare ka, in sanda ce, fawqa al'anaq. Da haka wasu ka ce fawqa al'anaq nan in ka wuce wuya ba ka kai ba, nan ake nufi a buga. Kuma kowa ya san makasa ce nan, ko da hannun Kano shi mutum nan zubewa zai yi. Kun fahimta? To wasu kuma suka ce a fauka naka ana nufin mene? Shi kan a ringa harin kai ne, shine komai in ya baje shi kenan abu ya lalace gaba ɗaya. To annabi Allah ya koya muku ina za ku ringa hara. Kaga kai in ka ji ana da mu baka iya ban soko ne, sai kai ta naushin cikin mutum, kana ta ƙoƙari. Ina fatan fahimta. Amma wanda iya bugu ɗaya zai shi kenan a gama kawai. Yana nan kai kana ta naushin ciki, shi kuma yana hallan ina ne ya samu kamukin kana ya dasa maka hannu, sai ga duka baje. To shine Allah ke karantar da mu ya ake kai hari. Yanzu attack ake koya musulmi kenan. Ina makasa take, shi ake hari yanzu. Kun fahimta? Yanzu idan za mu je jihadi, yanzu a je yaƙi, kawai za mu je kawai mu kama abu ne shaɗin ratatata a tara shi kenan, haka ko za a yi kenan? Ko akwai strategy, akwai tsari akan abun? Dole sai an samu bayanai na abokan adawa, ina ne makasa. An fahimta ko? To su ne nan fadlu fawqal anaqi a nan wajen. Wadru kullu banan, yan cikinmu da ke taya su, su ma mu buge su. Shi yasa ina fata kun fahimci wannan abun. Shi yasa sai an yi haka, sai mu kaga shi yasa suke mana wannan harin. Idan suka duba a cikin mu wane ne mai ƙarfi, to mu shine mene fawqal anaq ɗin mu kenan. Sai su dubi Sardauna su buge, su dubi wane ne su buge. Haka wanda ya taso a Afirka wanda yake zai ja yankin wajen ya zama wani abu, ya gogayya da su, sai a mene, sai a buge shi. Gaddafi in an bashi Libya yanzu da ba a san da ta tsaya ba, aka zo aka shirya, aka je aka san yadda aka ce a buge shi. Saddam Hussein haka suka yi mashi. Wane ne wannan na Kenya ɗin nan, mai sunan shi ne? Thomas Sankara, haka suka yi mashi. Wannan na Ivory Coast ɗin nan shi ma, a Thomas Sankara ai na Cote d'Ivoire ne ko? Eh, Burkina Faso, yawwa, Thomas Sankara na Burkina Faso ne. To duk wani mai rai shi suke buga. To za zo su ta bugu mutanen gari ne, mai suka kenan? Sai su duba mai ran sai su make. Haka suke mana. Ina fatan kun fito, ko ba su daina ba. Suna dole suka gani mai dan kefe shikenan, sai a samu wawaye mu sai su abin nan. Allah ya kan Muhammadu Mursi, ina ba yake cewa ku gama kashe zakunan cikin ku, don duk galiba abin da suke daga baya shine da wawayen cikin mu ake ɗiba su mene, su ga bayan zakunan cikin mu, ko ba haka ba? Yace ku gama kashe zakunan cikin ku, su kuma karnukan makiyan ku zo su cinye ku kuma.
Haka abin da ke faruwa kenan. Ina fata kun fahimci wannan abu. So Allah yana nuna mana yadda ake abubuwan nan, jama'a. Kun gane? Fadribu fawqal a'naq, inda yake makasa don an je nan ake bugu. Ba zuwa ka samu ɗowe ka doka ba, ko ka samu cinya ko menene, inda nan iya ya samu shikenan, amma dai ana gama ga inda ya kamata ka buga. Wadribu min kull banan, duk inda zai sage masa hannu sa kasa kuzari, nan wajen, nan kafaɗa, nan hannu, inda ke gaba gaba za zama mutum ba zai ɗaukar abu, to kuma masa wannan duka din. Allah zai samu dace. Na kuma mun zuru ne gaba ɗaya. Wallahu musta'an. Wato kamar da muka sha faɗa shine shi Qur'ani ana karanta da hadisan manzo Allah, wani lokacin sai a ban maka shi abun a matsayin tarihi kawai wuce. Kun fahimta? To amma ana so a ringa dawo maka da shi, a kwatanta maka da yadda rayuwar take, saboda ai wasu abubuwan da suke faruwa a can yanzu ba shi yanzu makamin yaƙi a zamanin manzon Allah yanzu sai dai to dan na tsaron lalura, amma dai yaƙi ake wake maganar takobi da mashi da kibiya. Yanzu ana magana ce ta mene? Missiles. Ina fatan fahimta. Tun ana ina waje kaza aka ce intercontinental, aka ce wane ne intercontinental din ma zai kewaye awa kaza, aka zo ana targe awoyin su ma ana ta abin nan mai ɗaukan kaza, mutum yana ɗaukan ton kaza, an mai da shi kaza kaza. To kawai shi kenan sai ka tsaya ka tarke takobi. Aka ga baka yi wa kanka ba kenan. So dole a fassara maka karatun yana nan a cikin Qur'ani da sunna din, ga yadda karatun yake a yanzu. Allah samu dace. Shine sai Allah yake cewa zalika, wannan abin da Allah ya muminai na ƙarfafa su da ba su nasara da kuma wulakantar da kafirai, bi annahum shaqullaha wa rasulahu, saboda su kafiran sun raba kara da Allah da manzansa, sun tsaga kara, sun saba wa Allah, sun saba manzan Allah. Shi yasa Allah ya sa aka ci su yaƙi, Allah ya ƙarfafa muminai. Wa man yushaqiqillah wa rasulahu, duk wanda ya tsaga kara da Allah, ya raba kara da Allah, ya saba wa Allah da manzansa, fa inna Allah shadidul iqab, Allah mai tsananin uquba ne. Shine malamai suke cewa to kaga wannan aya ita ma tana karanta da wani abu mai muhimmanci cewa azabar duniya ta kiyama tana biyo bayan saba wa Allah madaukakin sarki da saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ke son ya ɗauki kaskancin duniya da na kiyama shine ɗauki ragamar saba Allah da saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda ke son samun tsira duniya da kiyama shi kuma fa ya zamci da'a ga Allah da da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, babu shakka Allah zai shige mai gaba a cikin dukkan al'amuransa. Allah ce in tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa yukaffir ankum sayyi'atikum. To fa in dai ku tsoron Allah sai Allah ya sa muku mafita a cikin duk rayuwa. Wa may taqillaha yaj'al lahu makhraja. Malaci qala haddathana Abu Nu'aym qala haddathana Isra'il an Mukhariq an Tariq ibn Shihab قال سمعت بن مسعود يقول شهدت من المقداد ابن الأسود مشهدا لأن أكون أنا صاحبه أحب إلي مما أدل به. أتى النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم وهو يدعو على المشركين فقال لا نقول كما قال قوم موسى اذهب أنت وربك فقاتلا ولكننا نقاتل عن يمينك وعن شمالك وبين يديك وخلفك. فرأيت النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم أشرق وجهه وسره يعني قوله. Imam Muslim, Imam Bukhari ce haddathana Abu Nu'aym. Abu Nu'aym ba mu hadisin nan daga Isra'il, daga Mukhariq, daga Tariq dan Shihab, ya ce na ji Abdullah dan Mas'ud ya kule yana cewa shahidtu min al-Miqdad bin Aswad, na halarci wato mashhad, wani yanayi, wani zama ko wani tattauna ko wani aiki da Miqdad dan Aswad yayi. Ma'ana ina wajen Miqdad dan Aswad yayi wani abu wanda ina gani, la an akuna sahibahu. Amma so nake cewa in zama ni ne wannan abun da Miqdad yayi, ahabbu ilayya mimma udila bi, shi yafi soyuwa a gare ni fiye da dukkan abin da zaka iya ɗauka na duniyar nan ka kwatanta shi da shi. Wato wani abu ne Miqdad yayi na bajinta, shi ne musu yake burin da ma a ce ya sami irin wannan abun, to ya fi ma a ce ya fi a ce ya mallaki Abuja, Ya fi maki a ce ya mallaki Najeriya, ya fi a ce ya fi duniya da abin da ke cikin ta ba. Kun fahimta? Menene wannan mashhad din? Yace atan nabiyyi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, Miqdad ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa huwa yad'u alal mushrikina, annabi yana addu'a akan mushrikai. Kun san da aka zo yaƙin Badar, annabi ya shiga rish, wato kun san oga an subhanallah, wato shugaba ana sa mai mene, ana mai shimfiɗa rumfa tashi inda zo na tsara tsara yaƙe-yaƙen, tunda dole shugaban sai ya zama yana ya iya fidda map, ya iya tsara wajen da ake yaƙin, yana kallon nan ina mu kamata, ko ba haka ba, yana ga shi aikinsa. To annabi ya je yana sallah a dan kwana, annabi yana addu'a, yana addu'a, yana addu'a. Za mu zo mu ji har abokan ce shi, ya abu ya Rasulullah, hasbuka, Allah zai cika maka alƙawarinka. To wannan abin da suka ga annabi yana ta addu'a, yana ta addu'a, sai suka fahimci ko annabi yana ga kamar za su tafi su bar shi ne. Shi da mai kira ɗan asawar ke cewa, fa qala, sai mai kira ke cewa, la naqulu kama qala qaum Musa. Ya Rasulullah, kwantar da hankalinka, ba za mu faɗa ba, ba za mu ce maka kamar yadda mutanen Annabi Musa suka ce mashi ba. Me mutanen Annabi Musa suka ce? Cewa suka idhab anta wa rabbuka wa rabbuka faqatila. Kai, wannan ba su da kunya, banu Isra'ila, Allah kyauta. Wai cewa Annabi Musa suka ka tafi kai da ubangijin naka, ba ma ubangijinsu ba, ka tafi kai da shi, faqatila, da kai da Allah ku je ku gama yaƙin. Inna hahuna qa'iduna, mu muna nan ba inda mu je, haka kur mu je halakar da kanmu. Fiha qauman jabbarina, to mu za mu je ba. Kai, duk duniya ba kan garar mutum banu Isra'ila ba, mara kunya, tsagera, wala ba irin banu Isra'ila ba. Haka suka Annabi Musa, kuma fa alheri ne Allah ya masa fa, ga wata alƙarya can mai kaza kaza, ku je ku shiga, ku je ku yaƙi da su, zan ba ku nasara. Suka je suka gano, suka ce ai suna da girman ba mu je ba, amma dai ana son mu shiga din. Kaji, kada Allah ya sa ku shiga. Shi sa gashi suke ta yawo a duniya, wallahi sun rasa wajen zama. Har nan din ba wajen zama ba ne su gama mana su ne abin yake cewa wallahi su jira, yana tabbatar masa nan wajen ba mustaqar, ba wajen zama ba ne wallahi. Yace ba wai ina irhasi ba ne, kirdado, a ya ce yana faɗa ne saboda hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tabbas wannan ba su zama a wajen ba. Kuma ku jira ku gani, wanda Allah mai tsaure zai gani, wajen ba zai zo masu ba. Kai in ban da Trump ya wannan yaudaras cewa an yi sulhu, da yanzu ba fara yaƙi da su da duniya ba. Ina fata an fahimci wannan abu. Ada zan fara fama da to wannan tsageren kenan suka ce wa Annabi Musa, idhhab wa rabbuka faqatila. To dan Allah ya za Annabi Musa ya ji ƙarfin gwiwa a wajen shi, a jikin shi? Inna hahuna qa'iduna. Allah samu dace. To mu kira sai ce mu mutanenka Annabi Muhammad, mu ba za mu irin na banu Isra'ila ba. Sai ce mene? Walakinna nuqatilu an yaminika wa an shimalika. Yace ya Rasulullah, ka je, mu za mu yaƙi damanka, za mu yaƙi a damanka, wa baina yadaika, a gabanka za mu tsaya, wa khalfaka, a bayanka za mu tsaya. Duk inda ka shiga za mu saka tsakiya, za mu yaƙi, ba za mu dakata ba. Yace fara'aitu nabiyya sallallahu alaihi wasallama ashraqa wajhu, sai na ga fuskar manzon Allah ta yi haske, wa sarrahu ya'ni qawluhu, wa ana sai maganar mu idan ta faranta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama rai a wannan lokacin da ya faɗo wannan magana. Irin wannan magana ma ta maimaitu. Watan da aka zo yaƙin, a dai yaƙin Badar din aka zo, annabi yana cewa to shawara ya za a yi kaza da kaza. Abubakar ce ya Rasulullah, muna ganin ayi kaza ne. Annabi ya gigir kai. Umar ya ce, annabi ya ce ya za mu yi kaza da mi kaza? Sai Umar ya ce ya Rasulullah, ayi kaza, ayi kaza. Ha, annabi ya ce jama'a me ku bani shawara, in ji manzon Allah. Shi da sai an sarka ce a to mun fanci da mu annabi yake nufi, ko ba haka ba? Tun daga manyan shawara sun ba da shawara, amma har cewa yake a ba shawara. Sai an sarka ta ya Rasulullah, ya ce to ka kwantar da hankalinka, ba za mu zai banu Isra'ila ba. Alƙawari muka yi maka, za mu yaƙi gaba gare ka, baya gare ka, hagu gare ka, duk inda ka ɗauka, in rami aka shiga mu za mu shiga mu yaƙi tare da kai. Kaga annabi ya samu tabbacin sojin shi suna nan kenan. Allah samu dace. To wannan kenan. Wannan hadisi kamar da muka ji dai mala ya kawo shi tun da bayani yake akan mene? Yaƙin Badar. Kuma ne na kantar da mu kenan duk yanda zaka yi sai ka haɗa taimakon Allah madaukakin sarki. Malai yake cewa qala haddathana Muhammad bin Abdullah bin Haushab قال حدثنا أبو الوهاب قال حدثنا خالد عن عكرمة عن ابن عباس قال قال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم يوم بدر: اللهم أنشدك عهدك ووعدك، اللهم إن شئت لم تعبد. فأخذ أبو بكر بيده فقال: حسبك. فخرج وهو يقول: سيهزم الجمع ويولون الدبر. Wannan hadisi an samu shi daga Ikrima daga Ibn Abbas, Allah ƙara masa yadda, ya ce qala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzon Allah tsira da mace Allah sabbata a gare shi ya ce yawma Badar, a ranar Badar, Allahumma anshuduka ahadaka, ya Allah ina maka magiya, ina maka magiya akan wato alƙawarin da kai min, wa wa'adaka, duk da magana ce na alƙawari, alƙawari da muka yi da kai cewa za ka ba ni nasara, ina ga maka zaki Allah ka tabbatar min da haka. Allahumma in shi lam tu'bad, ya Allah wannan dai su ne suka zo sojojin nawa, amma in ka so ma ba za a bauta maka ba ɗaya ba, Allah ko ba abin da ya gagara ka Ubangiji, amma ka taimaki wannan bayi. Fa akhadha Abubakar biyadihi, sai Abubakar ya kama hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa kala yake cewa: hasbuka ya Rasulullahi, ai ka kwantar da hankalinka, ya ishe ka wannan munashada, wannan magiya da kake, Ubangiji Allah zai cika maka alƙawarinka. Shi ne wanda suka ce annan fa ba ana nufin Abubakar ya fi manzon Allah mene ba, ƙarfin zuciya. Ina fatan fahimta. Manzon Allah tunda an zo rintsi ne, ai yana buƙatar ibtihal, wato takwarkwashewa gaban wa? Gaban Ubangidan a ba da nasara. Ina fata kuma mutum abu. Kuma wannan shine ake so waziri khairin kenan, wato mataimaki na gari, wanda in kana abun alkhairi zai mene, zai karfafe ka a ciki. Don wannan me zai ce? To tun da shi ma wanda ya zo da mu gashi duk yana ta addu'a, to mu fa mu ta kanmu, ko ba haka ba? A ce ya Rasulullah, Allah zai cika maka alƙawarin naka. Shine fa kharaja wa huwa yaqulu, sai manzon Allah ya fito yana cewa: sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur, da sannu za a rusa taron kafaran, za su kuma rintuma a guje. Ina fatan fahimta. Sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur, sannan za a karye wannan taron nasu, sannan kuma za su juya a guje da baya. Malam ce babu ko ga wani babi kenan, duk da yana da alaka da babun da ya gabata ne. Yace qala haddathani Ibrahim bin Musa qala akhbarna Hisham anna ibn Jurayj akhbarahum qala akhbarani Abdul Karim annahu sami'a Miqsama mawla Abdullah bin Harith yuhaddithu an Ibn Abbas annahu sami'ahu yaqulu: la yastawi alqa'iduna min almu'minina an Badr wal kharijuna ila Badr. Imam Muslim Bukhari ce daga Ibrahim dan Musa, daga Hisham, daga Ibn Jurayj, daga ya ce Abu Karim Hadisi ya ce ya ji Miqsam Maula Abdullah bin Haris, bararran bawa na Abdullah dan Haris, yuhaddithu an Ibn Abbas, yana kawo hadisi daga Abdullah dan Abbas, annahu sami'ahu yaqulu, ya ji Abdullah dan Abbas yana cewa: la yastawi alqa'iduna min almu'minina, waɗanda suka zauna cikin mu'mine ba su fita jihadi ba, an Badarin, ba su fita Badar ba, ba za su yi daidai ba, wal kharijuna ila Badar, da waɗanda suka fita zuwa ga Badar. Ina fatan fahimta. Wannan wala ka nuna maka bambancin wanda suka zauna da wanda fita. Sai dai hadisi ya gabata kuma za mu karanta a nan gaba cewa duk wanda bai je yaƙin Badar ba, Allah bai zarge shi ba, annabi bai zarge shi ba, saboda asali ba a nafiri ne aka kira aka ce za a fita jihadi ba. Abu ne kamar a ce bari mu je mu dan tarwa can kawai shikenan. Da haka wanda ke don sabga sai zaman shi a gida, ba wani abin da aka yi ba. Ashe Allah na nufin wani abu a wajen, kamar da Allah ya faɗa a cikin Suratul Anfal ko idrikahumullahu fi manayika qalilan ko wa yuqalliluhum, haka ne ko? Idrikumullahu fi mana idrikumullahu idh taqaytum qalilan. To ku jawon ayat ta bace. Na'am. Walau arakum kathiran lafashiltum wala tanaza'tum fil amri walakin Allah sallama. Ina fatan fahimta. To haka su ma annabi da aka a mafarki ma sai aka nuna mai yan kaɗan ne, da ya gansu da ya ba labari wa za su faji rauni a ciki. Su ma sabai da aka haɗu haka su ma suna kallon su kaɗan, su ma suna kaɗan. Allah ce liyaqdi Allahu amran kana mafa'ulan liyahlika man halaka an bayyana wa yahya man hayya an bayyana.
Haka Allah haɗa wannan abu. So da haka babu zargi ga wanda bai fita yaƙin Badar ba, amma duk da haka baka da samun daraja wanda ya je din. Ko da an ɗauke zargi a kanka, amma ba ka samu daraja abun nan ba. Allah samu dace. Malam ce babu iddati ashabi badarin, babu zai bayanin adadin mutane suka je yaƙin Badar. قال حدثنا مسلم قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق عن البراء قال استصغرت أنا وابن عمر. Malai ke cewa daga Muslim, daga Shuba, daga Abi Ishaq, daga Bara dan Azib, Allah ƙara masa yadda, ya ce ustasgirtu ana ibn Umara, an kankantar da mu ni da Abla dan Umar. Ba kaskantar ba, kankanta daga mene? Kankani kenan ko? Kaskanci ko da mene? Kaskanci. Yau ce an kankantar da mu, ma'ana an kalle mu a matsayin siga yara. Da aka zo ajin yaƙin Badar ana ware sojoji, sai Abla dan Umar ya zo da Bara, umma za mu tafi, aka ce akai kun yara, wannan shekarar ka 13, wannan man baka ka bari tukun lokaci. Haka har yaƙin Uhud ma za mu ji Abdullah dan Umar da ya zo ya bayar cewa shi ma an ce kankanta lokacin shekarar shi 14. To amma a nan malam bai faɗi mene ba adadin mutanen, sai hadisi na gaba. Malam shi qala haddathani Muhammadu qala haddathana Wahab an Abi Ishaq an Bara'i qala ustasgirtu ana wa ibn Umar yawm Badr wa kana al-muhajiruna yawm Badr naifan ala 60 wal ansaru naifun wa arba'ina wa mi'ataini. Malam ke cewa ya samu hadisin daga dai Bara dan Azib, wancan hadisin kenan ko, ya ce ni da Abdullah dan Umar an kallewa a matsayin ƙananan yara ranar yaƙin Badar. Wa kana al muhajirun yawma Badar, muhajirai sun kasance a ranar yaƙin Badar naifan ala 60, sun ɗara 60 da wani abu, 60 da wani abu. Wal ansaru naifan wa arba'in wa mi'atain, ansara kuma su 240 da wani abu. In haɗa ya kawo nawa kenan? Bici na kaga haka lissafa ko ɗari nawa kenan? Ƴan kan ne ko ba faɗa ba, amma 300 ne nan ko? Can 60, nan 240, ba 300 kenan ba? To naifu naifu ɗin ne ba a lissafa ba ko? Wasu ka ce 19 ne, wasu ka ce 5 ne, wasu ka ce da dai lissafai da lissafa da malamai suka kawo na adadin waɗanda su ne ƴan kai ɗin. Jama'a kun fahimci abin ko? Yawwa. Sannan a cikin su wanda suka tafi jihadi din, akwai wanda ba su je jihadin Badar din ba, amma sun samu fallar Badar din saboda mene? Wajen mutum takwas an ce suna zaune a gida saboda wani aiki da manzon Allah ya sa su, aka sa su. Daga cikin su akwai wanda bai je ba, shine Usman bin Affan, bai je yaƙin Badar ba. Yan bida har daga babanin suna suka shi bai je yaƙin Badar ba. Alhalin fa da aka zo sai da annabi ya bashi mene? Ganimar yaƙin Badar. Saboda ƴar manzon Allah sallallahu da yake aure mai suna Ruqayya ba ta da lafiya, ya fito da ce ka koma kai jinyarta, sai aka buga mai aka bashi a ganima shi ma. Akwai Talhat ɗan Ubaidullah da Sa'id bin Zaid An-Nawfali kenan ko, su kuma ba su yaƙi ba, amma kuma an masa rabo, an sa su cikin ganima. Me yasa? Su kuma saboda manzon Allah sallallahu alaihi ya aika su neman sirrin makiya, abokan gaba, ya tajassasa ni khabar, yana suna neman, sun je su biyo su nemo shi labarin su Abu Sufyan suna ina. Kaga dai suna cikin sojoji kenan. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? Allah samu dace. Haka nan Abu Lubaba, wanda shine manzon Allah bari a matsayin a me kenan, shi gwamna a garin Madina din kenan ko? To shi ma an sa mashi. Da Asim ibn Adi, shi kuma an bashi ya kula da ƙauyukan garin Madina. Da Harith ibn Hatib, shi kuma shi kuma ya koma daga Rauha, aka mai da shi kabila wajen kabilar Banu Amr bin Salma, inda manzon Allah sallallahu ya fara zama. Sai mutum biyu da Harith ibn Simma da Khawwat ibn Jubair, su wannan duk karaya ce, sun fito yaƙin suka kare ba, don haka aka koma da su, sai zama an sa ganima da su. Da haka kaga a katake kenan waɗanda suka tarayya a cikin yaƙin ganima suka samu fallar yaƙin Badar za su kai 300 kusan da sha ɗin kin ga mutum takwas a nan wajen, ga naifu naifin can, ko da naifu ɗin nan uku uku ne kawai, shi daga takwas zai baka nawa kenan?
14. Da aka ce 115 ne, wasu ka ce 114, wasu ka ce 18. Allah samu dace. Malik ya cewa qala haddathana Amr Khalid qala haddathana Zuhair qala haddathana Abu Isaqa qala sami'tu al-Bara'i radiyallahu anhu yaqulu حدثني أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم من شهد بدر أنهم كانوا عدة أصحاب طالوت الذين جاوزوا معه النهر بضعة عشر و300. فقال البراء: لا والله ما جاوز معه النهر إلا مؤمن. Wannan hadisi dai an ƙara samuwa daga Bara'u ɗan Azib, Allah ƙara masa yadda, yace haddathani ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, sabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama sun ba labari, mimman shahida Badar, cikin waɗanda sun samu halarta yaƙin Badar, annahum kanu iddata ashabi Talut, su sun kai adadin wato sojojin Talut, sojoji na Talut, alladhina jawazu ma'ahu nahara, waɗanda suka ƙetare wannan ƙorama ko wannan kogi, ba su sha ruwan kogi ɗin ba, sai dai garfata, sai dai kamfata guda ɗaya. Nawa ne su? Ba da ata ashar wa thalathmi'a, su 310 wani abu ne. Qala al-Bara, sai Bara yake cewa: la wallah, ina rantsuwa da Allah, ma jawaza ma'ahu nahara, shi Dalut ba waɗanda suka wuce wannan ƙorama ko kuma kogi illa mu'min, tare da shi illa mu'min, face mu'mini. Duk wanda ke ba mu'mini ba bai ƙetare da shi ba. Jama'a, Daluta Allah ba mu labarin sa a cikin suratul mene? Suratul Baqara. Mutane Allah aka samu Banu Isra'ila ne dai aka samu masu gallaza masu, yan daula ta Amalika. Kun san Amalikawa ai ko? Wasu halittu ne can wajajen Rome Empire, tsakaninsu da wajajen mi suna yawo. To suna da ƙarfi, ɗibga ɗibga ne, sun azabtar da su. To shine suka roƙi Allah ya kawo masa sarki da su a naɗa masa komanda zai yaƙi. Shine Allah a taƙaice Allah ya naɗa wani Ɗaluta malikan. Nan ma sai da aka yi turjiya da su fa Banu Isra'ila. So suka ce ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah, fa hal asaytum in kutiba alaykum alqitatu alla tuqatilu wa ma lana alla nuqatila fi wa qad ukhrijna min diyarina wa duska dinga lissafa fa. To amma lokacin da aka ce inna Allah qad ba'atha Daluta malika, suka ce mene? Anna yakun lakul mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min al mali. Banu Isra'ila kenan. Duniya yanzu bata san mutanen nan ba ne, shi yasa Hitler ya ce bari ya ɗarge duniya wasu ɓangare su gane su waye nan mutanen. Ina fatan fahimta. To annan haka aka yi, shine Dalutan Allah suka ce sai an kawo dalili, to dan da za su ga cewa shine Allah ya kawo tabut fi sakinatu min rabbikum wa bakin maqarar Musa wa rana tamilul mala'ikatu ko, sannan suka yadda. Wajen su 8,000 ne aka ce ko su dubu ne sun kama hanya fa, sai Allah ya ga dama ya jarabce su dan ya ware muminai. Ana tafiya sai annabi ya ce da su, Allah ke cewa Allah zai jarabce ku da wani ruwa, in kun je wannan ruwan kudu kuna jin ishi kan wanda ya sha, sai dai mutum ya dan kamfata, amma duk wanda ya take ciki da ruwan ya ja ba ruwa na da shi, ba zai bi ni ba. Suna zuwa ko duk wancan wa'azin da ya masa ba, suka ci dan rabu da shi. Ina fatan bayyana, kawai suka kama kafa suka cika cikin su kawai malam, sai dai ƴan kaɗan ne manik tarfa gurfatan biyadihi ne, su ne kaɗai suka sha. Suka ce kuma mene? Sai suka bi ƴan kaɗan suka bi Annabi, suka bi wannan Ɗaluta kenan. Shine Allah ce kamin fi'atin qalilatin galar fi'atin kasaitan. Su kuma can Jaluta manyan manya ne, ga tarin sojoji, ga waye ga waye. To waɗannan ƴan kaɗan ɗin nan su suka karya gwamnatin wancan jababira ɗin. Daga cikinsu akwai Annabi Dawud a lokacin, a cikin sojojin, lokacin bai shahara ba tukuna. Ina fatan fahimta. Da aka yi gumurzu, aka yi gumurzu, Annabi Dawud sai ta Khalid bin Walid a yaƙin Yamama. Aka yi gumurzu, ya ga kai bare ta ra'as ɗin kenan. Kun karatu mu na ɗazu ko? Shine sai ne na Jalut aka ya bi shi can ko aka riƙuma, aka riƙuma, sai da Annabi Dawud ya kashe shi. Shine ake Allah ke tawa qatala Daudu Jaluta wa atahu Allahu al-mulka wal hikmata allamahu mimma yasha'u. Ina fata an fahimci wannan abu. To shine Abraw ke cewa sabon manzon Allah sun ba su labarin cewa adadin waɗanda suka yi yaƙi da Jaluta cikin sahabban Ɗaluta su ne adadin wanda suka yi yaƙin Badar. Kun fahimta? Wancan sun karya kafircin wannan lokacin, wannan kuma sahabbai suka karya kafircin wannan zamani nasu a lokacin.
Faradiyallahu an sahabati rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Allah ƙara masa yarda. Mu dai muna cewa waɗannan mutane muna ta jin labarin su, muna kan haddasana, muna labari, muna jin Allah ka haɗa mu da su aljannar firdausi. Allah ka haɗa mu da aljannar firdausi. Ya Allah, dinda ka kai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Abubakar, Umar, Usman, Ali, Sayyid, Zaid, Allah duk haɗa mu a wajen dan rahamarka. Allah samu dace. Za mu ja burki anan tun azma Bashir yana tun lokaci ya kare ko a wani kai dai Allah ka ba mu da kurakurai, Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم.